Karɓa ya shiryar da shi, ya nuna masa hanya ta daidai. As-sawa'us sabil a tafsirin ana nufin at-tariqu as-sawiyyu al-mustaqim, hanya ta daidai, as-sahal al-mu'addi ko al-mu'adda, wanda za ta kai ilan naja, zuwa kuɓuta. Manzon Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya sha tafiya mai wahala, sai gashi ya isa wannan gari da ake ce da shi Ardu Madiyan. Alkur'ani sai ba mu labari yana zuwa garin me ya faru arama.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
To gashi yanzu dai ya isa garin Madina, an isa cikin wahala, cikin matsi. Allah ce walamma warada ma a Madiyana, yayin da ya isa wata rijiya ta garin Madiyana. Ma'adin ana nufin bi'iru Madiyana, wata rijiya ne a garin. A me yasa aka ce ma? Saboda ana fitar da ruwa daga cikin garin, daga cikin rijiyar. Rijiya ce da mutanen garin suke shayar da dabbobinsu, kuma suke ɗiba su ci abinci su shayar da kansu. Yana zuwa waje da alaihi ummatan minan nas, sai tarar da umma, ana nufin jama'a. Ya tarar da jama'a cikin mutane yasquna, suna shayar da dabbobinsu. An yi taro, an yi cincirindo, ana ci ruwa. Wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan, sai ya samu wato min dunihim, wato banda su waɗannan jama'ar, to ga wasu imra'ataini mata, tazudani tahbisani wa tamna'ani agnamahuma anil ma hatta yafruga nas. Tazudan suna hana, suna koran wasu dabbobi da suke kiwo. 'Yan mata ne guda biyu, suna ta koran dabbobinsu kar su zo cikin cincirin don jama'a. Su kuma yunwa da ishirwa ya kama dabbobin, suna so su zo cikin mutane, su kuma suna ta korarsu su koma gefe, suna nufin sai jama'a ta ragu su za su zo su koro dabbobin su zo su sha. 'Yan mata ne guda biyu suna kiwo. Kaga wannan yake nuna cewa ashe ya halatta uba ya sa 'yarsa aiki. Ya halatta, abu ne mai kyau 'ya ta rinka hidima ma iyayenta. Yanzu wannan 'ya'ya ne na Annabi Shu'aibu, in mun ɗauki fassarar Annabi Shu'aibu ɗin ne. In kuma wani bawan Allah ne, mu ce 'ya'yan wani bawan Allah ne, babban mutum da Ƙur'ani ya kawo labari. 'Yan mata, budurwar yarinya ta ɗauki sanda tana kiwon tumaki da dabbobi. Mu ko yanzu namu sai dai a sai musu wayoyi masu tsada su kwana suna chatting. Wasu ba sa iya daka mata ko tattasai da tumatir, ba sa iya shara, sai dai ka ɗauki almajiri, ka ɗauki 'yar aiki. A gida za ka ga 'yan mata zagada-zagada, amma dole mai gidan ya ɗauki 'yar aiki yana biyan ta kuɗi maƙudai. Amma ga irin wannan 'yar tasa, ga irin wannan 'yar aikin yana da budurwa ko budare ma suna kwance ba sa komai. Eh, budare ala wazni taɓare suna kwance. Eh, ka ta dirke su kana ciyar da su, haka suke zagan su ɗirka ɗirka 'yan mata a gida sun ci sun ƙoshi, sun fi uban ƙoshi. Wallahi yawanci 'ya'yanmu sun fi mu ƙoshi, sun fi ka kyan gani, ta tas zaganta kamar 'yar baturiya. Ga yarinya kamar tumatir ta yi jajawar, ta ƙoshi. Wallahi malam ba ta yi wa uwarta komai, Ba shara, ba mofin, ba wankin kayan yara, ko tsarki ba za a yi wa 'yar yarinya karama ba. Ai 'yar duniya ce, 'yar zamani ce. Sai wayoyi malam. Kuma abin tausayi, kaga bata maka ba, kana nan wani zai zo ya aure ta, ya kai ta gidansa, ya daka mata tsawa, kuma ta kawo mai abinci sai ta durƙusa. Yi ba ki wa uwarki da ubanki ba, za ki yi wani ƙato. In ba a yi ba kuma ya ce za a ga bala'i. Haka suke, su zage ta, su zagi iyayenta, kuma dole ta yi. Shi yasa duk uban da yake da yarinya budurwa ko yadda take uwar da take da yarinya budurwa, baki ci moriyarta ba, kin yi wa kanki. Ki sa ta ta aikatu sosai. Yi to a in bata miki ba ma za ta je ta yi wa wani. Wallahi wulakanta mata da ake mala a gidajen aure abun baya lissafuwa. Wata za ta zo ce ta gama wahalar, ta zo ta zuba, wallahi ko kallo bata isa ba, kallon ta bai zai yi ba. Haka za ta kwashe abincinta ta mai da shi, gobe ta ba almajirai. Jibi kuma ya taho da kazarsa lafiyayya, ya bankare ta a falon, ya ci, ya cinye, ya kakkarya ƙashin, ya wulla mata takardar, ya ce je ki zubar. Kuma ita bai zai bata ba. Duk wannan da nake gaya muku ya faru, yana kan faruwa ne. Mutum ya zo ya ci abu ya hana matarsa, kuma wata sai ta yi magana ba. Ko kwanan nan akwai auren da ya mutu, ta gaya min sababin, na ce gaskiya ne, ki tafi kawai. Malam, na kashe aure na. Na ce me ya kashe? Ta ce haba malam, da rufin asirinsa da wadatarsa muna gani da ni da 'ya'yana, ya je ya siyo abubuwa na ci da nama da madara da mai, mutumin nan bai tsoron Allah, ya naɗe kafa ya cinye tas, me zai bamu ba? Muka jira, muka jira, sannan sai daga baya kuma abincin ma ya gagara, yunwa ta fara zuwa gida. Ta ce kuma ga kuɗi. Muka ce Alhaji, ko ka gyara mana ko kuma ni dai zan tafi gidan iyayena. Ya ƙi ya gyara. Ta ce malam, na kashe auren nan. Na ce ai ƙwarai kin yi ƙoƙari. A to za ta zauna yunwa ya kashe ta? In talaka ne bai da shi sai a ce ta yi haƙuri, a yi addu'a Allah ya kawo. Amma wannan mugu ne, yana da shi, yana da hali. To haka abin yake. Ku sa 'ya'yanku su muku hidima. Yanzu waɗannan 'ya'ya ne 'yan mata fa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga su da itatuwa suna kiwon dabbobi. Annabi Musa ya zo ya tarar da su a gindin rijiya, kaga yarinya budurwa tana gudu tana bin tumaki tana korarsu ta zo dani. Da ya gansu ya ga suna yin wannan azzaut din. Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa takfa'ani al-ghanama an takhtalita bi aghnamin nas. Suna ta hana dabbobinsu da tumakinsu kar su haɗu da dabbobin mutane da tumakin mutane. Imam Qatada yake cewa a'a, mutane suke korewa kar su shiga musu da dabbobinsu cikin dabbobinsu. Wasu kuma suka ce a'a, suna hana su ne kar su gudu kar su tafi. Almuhim dai ga itatuwa a hannunsu nan suna me? Suna tsare su. Qala ma khatbukuma. Yana dawowa fa daga cikin wahala, ya baro Misra ya shigo garin, sai kuma ya shiga taimakon mutane. Kaji ikon Allah, kaji annabi. Qala ma khatbukuma, sai ce a'a, ma sha'anukuma shine khatbukuma, me sha'aninku, me ya faru, me ya sa la tasqiyani mawashi kuma ma'an nas, ba ku shayar da dabbobinku tare da dabbobin mutane ba? Qala ta la nasqi. Yan matan nan guda biyu suka ce a'a, mu ba za mu shayar da dabbobinmu yanzu ba hatta yusdira ri'a, har sai ainihin wato makiyaya dabbobi a ri'a, wato ri'a anil ma, masu shayar da dabbobinsu, makiyayan nan masu shayar da dabbobinsu a gindin rijiyar nan, sai sun gangara sun wato juya hatta yasrifu wato mawashihim anil ma, sai sun juya da dabbobinsu daga barin wannan guri na ruwa. In an samu space, in an samu wuri, sai mu je mu sha. Ri'a jam'i ne na ra'in a larabci, kamar tajir da tujjar, tajir tujjar, ra'in ri'a, Ko ru'a. To, suka ce masa wa abuna shekun kabir, babanmu tsoho ne, dattijo ne mai girman shekaru. Mun zo mu taimaki babanmu ne mu yi masa kiwon dabbobinsa, mu shayar da su ruwa. Bai zai iya fitowa ya zo yi wannan aikin ba. Kaga 'ya'yan arziki, 'ya'yan kirki masu taimakon iyayensu, ba 'ya'yan da suke barin cikin iyayensu cikin wahala ba, suke barin iyayensu cikin kunci da matsi. Ubanka ya ta wahala a kanka tun kana jariri, ka zo ka girma kana kallon ubanka yana wahala, ba za ka iya taimakon shi ba. Babanka ya je jeji ya nemo ma abin da za ka ci, babanka ya je ofis ya yi ni ya nemo abin da za ka ci, amma ba ka iya wa babanka komai. Yanzu yaran yanzu fa wankin mota ba sa iya wankin motar ubansu, wallahi sai dai ka biya kuɗi a wanke ma. Kana ganin yaran suna kallo su sa ruwa su wanke, za ka iya cewa a wanke a wanke, ka je ka dawo ba su wanke ba wallahi. Musamman zamanin nan na yanzu, ni abin mamaki yake bani wallahi. Iyaye bauta kawai suke wa 'ya'ya. Shara fa ta tsakar gida yanzu nake gaya muku, shara tsakar gida fa yaran mu ba za su yi ba, sai dai ka ɗauko almajiri ko ka ɗauko ɗan aiki. Kurin an shagwaba yara, an sakalta su. Gilas suna zaune suna game, suna kallon talabishin, suna kallon TV, suna kallon fim. Sai dai 'yar aiki ta zo ce ta goge gilas, su fa ba za su yi ba. Amma an yi abinci su ne zuwa farkon zuwa su ɗauka. Takalminka za ka fita, ɗanka bai zai goge ma ba. Takalmi yana kallon takalminka ya ƙura, bai zai ce bari goge takalmin ubana ba. Underwears ɗinka, vest ɗinka ko gajeren wando ɗanka bai zai wanke maka ba. Uwarsa ta yi ni a kicin, uwarta ta yi ni a kicin, ita kuma ta yi ni tana danne dannen waya. Wai wannan wai shine wai burgewa, wai shine ci gaba. Zamani ya canja. Nan da nan yaro bai zai je ba sai an kai shi. Yanzu duk garin nan duk wanda ya sa ɗansa a makaranta haka za ka yi ta zurubtun kai shi. Wani gurin fa kusa ne, amma wai yaron zamani wai shi sai an kai shi da mota. Wallahi ina tuna wala aran wallahi makarantar yanzu haka ina tuno makarantar sakandaren da na yi, irin tafiyar kafa da muke yi, ni mamaki ma lokacin ma yadda yake isan mu. Kuma wallahi haka za ka fita baka ci ɗumame ba da safe, za ka fita ka je ana tsaron makara da gudu muke ƙarasawa. Kuma a zo a yi break ɗin, duka break ɗin bai wuce fa minti 40 ba, in ya yawa awa ɗaya. A fito break, in an kaɗa break da gudu muke tafiya, pap, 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 pap. Muna zuwa gida za mu buɗe kicin, ɗumame ne za ka same shi ya yi sanyi, don tun da safe aka ɗumama, masu tafiya gona su tafi naka. Yanzu haka ina tuno irin karin ɗumaman da nake ci wallahi in na dawo daga break. Amma yanzu mu yaranmu a soya musu kwai da safe, a soya musu dankali, a kaɗa musu shayi, a sa musu a lunch box ɗinsu. Kuma yaro saboda rashin mutunci wai sai ya zo ya ce baba kuɗin tara. Ba haka ba ne? Uwarsa ita za ta zo ce,
Yau Alex, yau in dai ba ba su ba, ai za su je su roƙi mutane, za su je su ga 'ya'yan mutane sai su roƙe su.
Ba haka ba ne? Kuma zamani ya kawo yanzu yaranmu wallahi ba za ka dama kunu ko kuka sa masa a cikin robarsa ba, in ka sa wallahi jefar da shi zai tafi. Ka san me? Sai shayi mai kauri, shayin ma sai da madara wallahi. Kai ba mamaki kai mai gidan sai kai wata uku baka sa shayi da madara ba, amma 'ya'yanmu kullum sai sun sha shayi da madara. Da alfahari, taliyar da kai baka iya cinta haka za a yi wa yaro taliya da safe a sa mai kwai a ciki. Shi yasa muke ta cin bashi, muke ta zalunci a ma'aikatu, kowa sai ya yi sata saboda ya yalwata wa iyalin shi. Wallahi akwai yarinyar da muka kama ta a wata makaranta ta nazari, shugaban makaranta yake gaya mun, ya ce wallahi malam da naje na buɗe abincin yarinyar nan, irin shirin da na ga an yi wa yarinya karama, an cika mata lunch box ɗin nan malam da taliya da kwai kwai da soyayye da dafaffe, Kuma malam gaba ɗaya mai ne a ciki gaba ɗaya kawai. In ta tsoma hannunta sai dai ta rinka tsame man gyaɗa. Ya ce malam sai muka tsiyaye man, da muka tsiyaye man sai da ya cika mana gwangwanin madara a lunchbox na yaro ƙarami ɗan naziri. Malamin su ya ce kullum haka ake wa yarinya na kawo. Shine za ka ga mutum ya zo ya gigita, matarsa ta gigita shi. Ɗumame ko daman ba sa cin ɗumame. Ɗumame yaron yanzu ya ci ɗumame sai uban da ya dage. In ka dage kai bala'i a gidan ka ce wallahi tuwo dole, to shine za su ci ɗumame. Amma yaran zamanin nan ina. Mun je wani wa'azi, wani mutum aka nuna mun shi babba da shi, wai aka ce wannan malam baya cin tuwo. Na ce na kalle shi, na kalle shi, na gan shi baki dan uwana, wai yara ka ce wallahi wallahi malam ban taba cin tuwo ba. Na ce to burgewa kai da baka cin tuwon kai. Na ce in ka ci tuwon mutuwa za ka yi? Ban taba ci ba. Na ce a'a, ai ba mamaki tsohuwarka ta ciyar da kai tuwo ka ci dumame kana jariri. Ban taba ci ba wallahi, ban taba ci ba. Na ce Allah ya jarabe ka da yara masu cin cinyar kaza da taliya, su ce su ma ba za su rayu ba sai da kaji za su rayu. Ƙarya, ku daina ƙarya, ku rayu yadda Allah ya yi ku. Wannan rayuwar tana buƙatar a lallaɓa. Ta ku zo wallahi kar ku ce ko na ci tuwon dawa ne yanzu nake muku wannan karatun. Wallahi ni ina ganin wasu abubuwan ne dole sai mun gyara su, in ba ka ba za mu wahala. ‘Ya'ya ku bi iyayenku, ‘yan mata ku daina ƙarya, tsaya ki taimaki uwarki a gidanki, a gidanku kafin ki je gidan mijinki, shine Allah zai miki albarka. Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'au wa abuna shaykhun kabir. Babanmu dattijo ne. Waye baban nasu? Malaman tafsiri suke saɓani. Wasu malaman suka ce da Imam Dhahak da Suddi da Al-Hasan Al-Basri suka ce ai baban shine Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Wahab ibn Munabbih da Sa'id bin Jubair suka ce ba shi ba ne, wani dattijo ne mai suna Yasrun ibn akhi Shu'aib, dan uwan Annabi Shu'aib ne ubansu, shine Yasrun. Ma'ana ba Annabi Shu'aib ba ne, dan uwan Annabi Shu'aib ne. Suka ce ai Annabi Shu'aib ya mutu kafin kissar wannan 'yan mata din, kuma shi sai da ya zama makaho Annabi Shu'aib sai ya rasu, sai da ya makanci, Allah ya ɗauki idonsa. Aka ce abin mamaki a can lokacin haka aka yi ta gwagwarmaya, an daɗe zafin rana sai idon ya ɗauke ya daina gani. To wannan shine dai fassarar da malamai suke, Allah ya musu rahama da saɓani. To yayin da Annabi Musa ya ji maganganunsu ya ce ka Allah kun yi ƙoƙari ku koma gefe ku zauna. Ya je gindin rijiyar ya samu wani katon dutse a gefen rijiyar, ya ɗauke shi, ya karɓo guga, ya ɗauko abin zuba dabbobi ruwa. Tun da Annabi Musa ya zo gindin rijiyar ya yi wani abu mutane suka yi mamaki. Arama dutsen da Annabi Musa ya mirgina shi shi kaɗai, duk mutanen gurin gaba ɗaya in sun haɗu ba za su iya cire wannan dutsen akan rijiyar ba. Kuma dutsen an ɗora shi ne akan rijiyar, kowa in ya zo sai dai ja gefe a ja ruwa a rijiyar a haka. Wallahi da Annabi Musa ya zo kawai yana zuwa ce ku matsa, da ya sunkuya sai ya yunkura ya ɗage dutsen na malam. Suka ce kai, wanda dutsen la yarfa'uhu illa jama'a, ba wanda ya sai ɗauke shi sai tarin mutane. Aka samu space, aka samu wuri, ya shiga ya ce ku koro dabbobinku. Suka koro, aka samu irin abin zuba ruwa dabbobi ne ya ta ɗiba da guga, yana zuba dabbobin suna sha, yana zuba dabbobin suna sha.
Yayin da annabi ya gama shayar da su ya juya ya tafi, su mutanen sai suka yi taron jama'a, suka ce a zo a maida wannan dutsen saboda kar a buɗe rijiyar nan kowa da kowa ya zo rinka ɗiba, gwanda a rinka ɗiba kaɗan kaɗan. Annabi Musa ya ce kai kuka maida dutsen? Sai zo shi shi kaɗai ya yunkura ya ɗauke dutsen ya wular da shi gefe. Allahu akbar. A wata riwayar malamai suka ce tunda shi annabi ne ya nuna musu wata mu'jiza malam. Kowa idan ya zo ɗiban ruwa a wannan rijiya sai ka ja guga 100 shanunka suna shanyewa da dabbobinka. A nan Musa da ya ɗauki guga ɗaya ta 'yan matan nan, yana jan guga ɗaya da ya zuba a cikin wannan komi da ake zubawa, kawai sai ya addu'a ya ce Allah ka albarkaci wannan ruwan. Guga ɗaya ja ya juya ya tafi kawai. Dabbobin nan sai da suka gama sha. Sai kallo ake, aka ce waye wannan? To shine Allah ya ce fasaqa lahum summa tawalla ila dhil, ya shayar da su dabbobinsu sannan ya koma zuwa ga inuwa, inuwar wata bishiya ne, ya zauna a gindin inuwar saboda akwai zafin rana akan rijiyar. Faƙala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Shi ya Ubangiji, ni dangane da abin da ka saukar gare ni na alheri. Wasu suka ce alheri ana yana nufin abinci, tunda ya yi tafiya ya sha yunwa, ya ce to ina so ka bani abin da zan ci. Sai ya addu'a, faƙir ni mabukaci ne, cikin abin da ka saukar ya Ubangiji na alheri, yana nufin abinci, kinaya ne, yana nufin Allah ka turo min abinci ka bani yadda zan ci abinci, ina jin yunwa. Ai inni lima anzalta ilayya min khairin ay ta'amin faqirun muhtaj, ni mabukaci ne. Imam al-Baghawi ya ce kana yatlubu ta'ama li ju'ihi, ashe addu'ar da yake yi yana neman Allah ya bashi abinci ne saboda yunwar da yake ciki. Ya dawo daga tafiya kenan, ya zo ya ga aikin alkhairi, ya yi taimako kuma da yunwa a tattare da shi. Ibn Abbas ya ce sa'al Allah ta'ala falaqata khubzin yuqimu biha sulbahu, ya roki Allah ya bashi ko da yankin gurasa ne ya ci dan gadon bayansa ya tsaya ya aikin alkhairi. Wasu suka ce ai ko yankin dabino ma yana nema. Sa'id bin Jubair ya faɗa daga Ibn Abbas, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya ce a lokacin shi ya fi kowa matsayi a duk duniya a wajen Allah. A lokacin duk duniya ba wanda ya kai Annabi Musa girma a wajen Allah a wannan zamanin, a wannan lokacin. Sa'alahu wa huwa akramu khalqihi alaihi wa laqad iftaqara ila shiqqi tamra, wanda Allah ya fi so a duk duniya, wanda Allah ya fi ƙauna a duk duniya, yau gashi yana neman ɓari na dabino, ɗan abincin da zai ci, yana roƙo Allah ya bashi. Amma yau in kai baka da kuɗi a aljihunka ka zagi mutane, gani kake Allah baya son ka. Ga waɗanda Allah yake son su, annabawan Allah da manzanni, ya bar su cikin yunwa. Wa ya gaya ma dan kana jin yunwa Allah baya son ka ne? Wa ya gaya maka? Kai ba za ka yi haƙuri ba? Nawa ne Allah yake ba su abincin su ci, abincin su ci su ƙoshi, kuma in sun mutu Allah ya ƙona su. Kawai rayuwa yadda ta zo ka yi ta, ka yi haƙuri kawai. Imam Mujahid ya ce saboda tawazu'un Annabi Musa bai ce a tara masa nama kaza kaza ba, ya ce ma sa'ala Allah illa al-khubza, ba abin da ya roki Allah ba shi in ba gurasa ba. To ya shayar da 'yan mata suka kora dabbobinsu, suka yi godiya suka tafi. Yayin da suka koma zuwa wajen babansu, in shi Annabi Shu'aib din ne misali, suka nuna masa gashi, uban ya ga dabbobin sun ƙoshi, Sai ce kai ma ajala kuma ya aka iya kuka dawo da wurwuri? Saboda kullum in sun tafi shayar da dabbobin nan ruwa yini suke a rijiyar nan. Kuma kaga wata tarbiyya da zai koya maka wannan kisar, su matan da Allah ya koya musu, wato sun koya tarbiyya ta kunya, ba mata ne masu cakuduwa da maza ba. Ban sani ko kun gane. A ai yanzu yan yanzu ai yan what man can do women can do better ne yayi. In na yanzu ne ai shiga za a yi kallabi tsakanin rauna, ki gogi kafaɗa ya gogi kafaɗa, su shiga cikin maza ba sa jin kunya. Mace za ka zo ka shiga tasi ko ka shiga amunan za ta alhaji matsa mana da Allah, ba kunya. A daidaita sahu yanzu a garin nan ni na kasa gane hizba bacci suka yi ne, hizba mai suke yi ne. Yanzu yan adaidaita sahu sun dawo suna cakuɗa maza da mata a daidaita sahu, wanda da a garin nan ba a haka. In mutum ya ɗauki mata, mata zai ɗauka. To amma yanzu matan cewa suke wallahi malam ko ka shiga ka ce ka sai kujerar wallahi sai ya ɗora wani. Namiji da mutuncinsa zai zo sai ka ga yarinya ƙarama nan namiji, mace nan namiji. Kuma wai a gama wai a ce wai ana neman albarka a gari. Yau ta kai ga a garin nan a daidai sahu har mace goya ta ake a gefen direba. Sai ka ce ba musulunci a garin nan. Ai na gaya muku wani balarabe ya zo daga ƙasar Saudiya ne ya zo haka. Ya zo wani abu ne ya kawo shi wani program haka. Wani dalili ya sa ko motar da suka wani ta lalace ko na wani ɗalibi ya ɗauke shi ya ce bari su ɗan a daidai sahu su ɗan ƙarisa, ya tsere abin nan. Ya shiga yana cikin tafiya sai ya ga wani mai adaidaita sahu ya lodo mata da maza. Sai balarabe ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya ce kaif hada? Ya ce fi Kano. Ya ce Kano balad muslim. Ya ce alastum muslimin? Ya yi ta faɗa fa ɗan balarabe. Yana cewa yana subhanallah, ya ce Kano ba garin musulmi ba ne. Shi ɗan ɗalibin sai ya ce muslim, muslim, muslim. Ya ce kai ba hada? Ya ce kalli kalli da mace da namiji. Ya ce zaujuha? Ya ce wani mijinta ne? Ya ce a abuha? Babanta ne? Ya ce a. Sai ya ce kai, sai yaro ya ce tijara, tijara. Ma'ana wai kasuwanci ake neman kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na ce to Allah ne ma ya taimake shi bai tsallaka can wajen haka ɗin can ba, da bala'in da zai gani ina jin sai ya suma. Ka san me balarabe ya dame shi? An ziga masa an ce masa Kano musulmi, Kano. Ka san Laraba suna so su zo Kano ai. Duk wani mutum da yake musulmi wallahi ko aikin hajji balarabe ko wa ika sai ce Kano, ce muslim, masha Allah, muslim, muslim, katir katir. Sai ka ga dan Kano yana na'am na'am muslim muslim. Su abin da suka ɗauka in sun zo Kano za su ga musulunci 100%. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gyara mana. Yan adaidaita sahu ku ji tsoron Allah ku gyara. Yan adaidaita sahu ku nemi albarka. Yan adaidaita sahu ku ne na haɗa maza da mata. Duk wanda ya ɗauki mace jira Allah zai kawo masa. Idan kuma za ka haɗa su sauke ta sai ka loda maza. Ko a samu wasu 'yan adaidaita sahu su rinka ɗaukan mata zalla. Gwamnati ya kamata ta yi doka tunda yanzu an samu an yi addu'a Allah ya karɓa, to sai a duba kuma dokar musulunci. A yi abin da za a nuna wa Allah an gode masa, shine a kiyaye dokar Allah a Kano. A kafa 'yan adaidaita sahu doka su daina cakuɗa maza da mata. Wato ba za ku gane muhimmancin karatun nan ba sai ranar da ka ga mahaifiyarka an tsoma ta tsakanin ƙato namiji anan ƙato namiji. Ba daɗi. Sai ran da ka ga 'yarka budurwa da kake mata tarbiyya ta hau za ta je asibiti ko kasuwa ko makaranta, an loda mata ƙatti a gefenta dama da hagunninta. Sai ran da matarka da kake kishinta kaga ta hau adaidaita sahu a fasinjan da bai wuce naira 100, 150, 200 ba, A loda mata maza gefen dama, ba za ka ji daɗi ba. To waccar wanda ka ga ana mata haka ɗin, ai matar wani ne, ai uwar wani ne, ai yar wani ne. Da ba a wannan a Kano, amma yanzu baɗalar ta yi yawa. Ni ban san me yasa ba. Ko mace bata damu ba? A'a, Allah ne aka ga kawai an dawo bari a ci gaba da saba masa. A'a, yan adaidaita sahun albarka ne ba sa nema. A'a, ni na kasa ganewa. Ni ma ake a maida mana Kano kamar Enugu, Kano kamar Anacha. Ai mun fi ƙarfin haka a Kano wallahi. Ai ya kamata duk wanda ba musulmi ba ya zo Kano ya ga alamar Islam. Kuma bashin nan a dai wannan nawaye na musulmi ne, na hajiya wance ne dai da na alhajiwa ne. Ku kafa doka, ku daina bari. Ku kare mutuncin matanku, ku kare mutuncin iyalanku. To ka duba kunya alarama, zuwa suka yi maza suna ɗiban ruwa, suka koma gefe, dabbobin suna jin yunwa, suka yi haƙuri, suka ce sai maza sun gama sannan su zo su ɗiba. Wannan shine tarbiyyar da ya kamata mata ku koya. Amma yanzu jami'o'inmu za ka ji registration kawai ɗalibai suke, bilal azim sai ga layi maza da mata. Registration za a yi course registration ko registration na kaza, ana jiran wani officer yana ya ɗora gilas abu na oya be online, oya one line, one queue please. Ya saka gilas ɗinsa a nan zai sa gilas ɗinsa. In wata ta zo ta koma, "You are very stupid, be in one line I say." Ba kishin addini. Sai ka ce maza nan, mata nan. Allah ima albarka aikin ofis ɗinka, amma ka zo ka haɗa maza da mata wai kai aikin gwamnati kake. Za ka yi ritaya, za ka zo kabari, za ka yi bayani wallahi. Haka za ga mace mai hijabi da mutuncinta da kimanta sai ta zo ta tsaya, kuma namiji ya zo ya tsaya. Ba mamaki in ka duba ka ga inyamuri ne ma a bayanta wallahi. Wannan duk makarantun nan yana faruwa. Kuma shugabannin musulmi ne, HOD musulmi ne, waye da musulmi ne. Yanzu ba mu da alfarmar da a makarantunmu za mu ce a rinka mana layi na maza daban, na mata daban. Akwai wanda zai hana mu? Me yasa to ba ma yi? A banki haka, in an zo ana bin layin banki, ga an cakuɗa maza da mata. Matarka ce ka ajiye ta, sai dai ta tsaya a gaban wani namiji yana warin balaga, tana bayan shi. Haka za ku yi haƙuri yau da ni wallahi. Yawwa, don ba kwa son gaskiya. Wannan shine karatun gyaran tarbiyya. Ba wai mu ta karanta ayoyi da hadisai ana Allahu akbar, gobe mu koma mu je mu lalata mu'amalolinmu ba. Mutum ya zama bai da kishin iyalin shi, bai da kishin matarsa. Mace ta je asibiti ana bin layin ganin likita, maza da mata, wannan na bin wannan. In an yi magana, ai private ne, private, private kafirai ne. Haba da Allah, ai ba daidai ba ne. Ba ma iya raba su a kasuwa, eh, larura. Ba ma iya raba su a kaza, amma akwai inda za mu iya rabawa. Yanzu wasu makarantun fadan shakiyanci, ka san me suke yi? Sai shugaban makarantar, principal ɗin, ya ce, "You are not to separate between males and females. Mix them together. They are brothers and sisters. Let them learn together. Let them respect themselves. Let them be in one house, one class. Kar ku raba su, su yi karatu suna tare, su girmama junansu su so." To Allah ya ce a raba su. Bokonka na banza na wofi. Sai a ɗauko yarinya, sai a ajiye namiji, sai a sa yarinya tsakiya, sai a ajiye wannan. Ina tuna lokacin muna firamare, akwai wani shaidanin malami da ya mana yarinyar da aka samu a gefe na, ai yanzu ina tuno ta wallahi. Wallahi tallahi. Ya kake dariya? Ba kai ma ba ai ma ba ne ba. Wallahi kuwa, amma lokacin muna yara ne ƙanana wallahi.
Dan a firamare ne. Kaga Allah kalli an gina mun wani abu a raina. To haka 'ya'yanmu ɗin nan a makaranta a raba, ko firamare ne ko naziri, ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. In ma sun haɗa aji ɗin, to layin maza daban, layin mata daban. A toilet a raba. Amma wallahi akwai makarantun da toilet ɗin mata da toilet ɗin maza duk ɗaya ne. Yaro zai zo, kai ba haka ba ne kake ga wani abu ne? Yaro zai zo yana jira, yarinya ce za ta fito, namiji ya shiga. Haba dan Allah, it is really very very unfortunate and bad. Bai ba. Allah sa muna koyan abin da Ƙur'ani yake karanta mana. Shikenan ya shayar da su ruwa, sun gaya masa su ba za su je ba saboda babansu dattijo ne, kuma ba za su shiga cikin maza da cinkoso ba. Ya roƙi Allah, ya ce Allah ba shi abin da zai ci, abin da zai sha. To bari ka ga amsar da Allah ya ba shi. Ai an ba shi abin da ba magana. Arama, me faru?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Kaga lamarin Allah kenan. Shi ya nemi tuwo, ya nemi abinci, sai Allah ya sa bayan yaran sun je gida sun ba wa babansu labarin abin da ya faru. Daman duk uba idan ya aiki 'ya'yansa wani abu zai ce me ya faru. Suka ce ga ai wani mutumin kirki ne ya zo ya taimaka mana, ya ba mu ruwa muka shaye shayar da dabbobinmu. Baban ya ce maza maza ke je ki kira shi ki ce ya zo. Wannan kaɗai yana nuna cewa babban mutum ne babansu. Tun da kaji ya ce a aika a ce ya zo, lokacin ba a san ba annabin Musa ne, ai ba a san shi ba. Je ki kira shi. Sai ga ɗaya daga cikinsu ta zo tamshi alastihiya, tana tafiya akan kunya. Ka ji dan Allah mana, ke ko baki ji ba? Ga ta tana tafiya a cikin kunya. Ke budurwa yau kina tafiya a cikin kunya ko kuwa gatse gatse? Kaga yarinya ta kwafta da katon gilas tana tafiya tana zazzare ido, an matsa kaya, an fitina. Daga ganinta ka san ba ta da kunya, wai waye ya ce ita. Amma wannan mai kunya, Umar ɗan Khattab ya ce laysat bi salfa'in minan nisa kharrajatun wallaja. Ya ce wannan yarinyar ba mace ce jari'a ala rijal ba, shine salfa minan nisa, ba mace ce mai tsaurin ido ga maza ba, a'a, ba mace mai yawan fita ta shiga ba. Umar ya ce walakin ja'at mustatira, ta zo tana cikin sutura. Wada'at kummu dir'iha ala wajhiha istihya'a, ta ɗauki hannun rigarta ta ɗauka ta ɗora akan fuskarta, ta lulluɓe fuskar. Kaji asalin niƙabi kenan. Duk mace mai kunya in za ta fita tana sa niƙabi. Kaga wannan alzamanin Annabi Musa ne. Umar ya ce da ta zo tafowa, fassarar alastihya ɗin nan, sai ta ɗauki tsumman da yake na zaninta ko rigarta, ba za ta iya magana wa Annabi Musa a lokacin ba ko ta fito cikin maza haka ba, sai ta rufe fuskarta. Shine Alkur'ani ya baka kisar alastihya, tana cikin kunya. Mu fa ya ake yin? Sai ta yi minti 47 a gaban madubi, a matsayi kaya, hijabi kam Allah ya ji kansa dama mai ƙoƙari ne ma ake dan yafa dan gele haka, wasu ma naɗe shi suke yi haka kamar rawani, sai su rataye shi a nan gefe ta fita. Wata yarinya da na ganta na ce ko mayafin ma babu, kuma ba abin da idame ta, ga gashinta a waje, Ga rigarta ga kirjinta a waje, komai kawai ta fita tana tafiyar ta kawai. Komai ba abin da ya dame su. Ga sun zagan suna tsaye da mashin, ga sun zagan su a bakin hanya, gari irin na musulmi irin wannan, kuma da uwarta da ubanta. Ko kuma ga makarantar da aka kai ta daman ba a sa hijabi. Makarantu nawa ne na boko a garin nan haram ne saka hijabi, ba a sawa. To ta saba, zaƙe-zaƙe za ka gansu, yadda ka ga an koro shanu zabga-zabga haka za su fito. Wani ma siket suke sawa gaba ɗaya. Balagaggun maza ƙatti su tsaya a ajinsu awa 4 awa 5 su suke koyar da su kullum haka. Yaushe za ka aure wannan irin wannan yarinya wai ka ce za ka ɗaura mata hijabi? Ai shi ne wata wani da ya zo zance cikin hirar da suke ta ce kaga magana fa kullum za a fita a sa hijabi, ni ba ruwana da hijabi ba zan sa ba. In za ka aure ni haka aura, ba za ka aura ba kai gaba. Ya ce ba za ki sa hijabi? Ta ce wallahi na tsane shi. Eh, to malam ubanta ya kai ta makarantar da ba a saka hijabi har ta yi waye da ne kwanta. Ba haka ba ne? Duk makarantar masu kuɗin nan, attajiran nan, kai bari in gyara zamana. Makarantun nan da ake zuwa ana yin fakin da mota, makaranta ɗaya ana sauke yara, sai ka tarar da mota 100 ana fakin sauke yara. Duk yaran da suke zuwa a garin nan fa ba wai wani guri nake faɗa ba. In an yi kuka wasa wallahi sai in kira sunan makarantun ne yanzu yanzu ana gurin nan. Haka zaka ga yaran nan zagada zagada ba hijabi wallahi. Kuma duk 'ya'yan uwanmu ne musulmi masu kuɗi attajiran nan suke kai 'ya'yansu wannan makarantun. Sai juma'a ta yi mutum ya je rato ya sallah ya sa ya tafi, wai shi ma Alhaji ne ya sa farar shadda wai ya zo sallar juma'a. Ka je ka yar kai yar ka balagaggiya tsirara, ga bala'in biyan kuɗin makaranta mai tsada. Suna nan manya-manyan makarantu a garin nan. Ai wai ana cin jarabawa, ai wai ana turanci, babu hijabi, babu ba hijabi. Sai ta gama sai ta zo shiga jami'a, sai kuma ta zo za ta fi lakca ka ce sa ɗan kwali ko sa hijabi, ƙarya kake yi. A ina kama kara. Suna nan layi ake yi ɗaukan yara, gosulo layi ake sauke yara. Za ka ga yaran sun fito zagada zagada, 'ya'yan musulmi ne gaba ɗaya, kuma a cikin badala a cikin gari. Suwaye masu makarantar? Wata hajiya ce wance. Suwaye masu makarantar? Wani tsohon wane ne ya zama a Amerika, ya zo ya buɗe makaranta, yana neman, ya yi ritaya, yana neman abin da zai karasa. Su kafa mutane yahudanci a cikin musulmi. A ina aka ce in yarinya ta sa hijabi ba za ta iya karatu ba? Me ya alaƙar hana 'ya'yanku 'yan mata a sakandare sa hijabi in za su je makaranta? An taba ce muku in ta lulluɓe kanta ta sa hijabi ba za ta gane karatu ba? A'a, fada da musulunci ne, fada da addini ne, tunda Allah yana so su ba sa so. Ni ban ga dalilin da kuma za su yi albarka ba. Abin tausayi, waɗannan 'ya'ya matan su ne iyaye nan da shekara 10, 20, su ne iyayen 'ya'yan da za a haifa. Ana gini wasu suna rushewa, kuma waɗannan makarantun sun fi farin jini, an fi kai yaya. In ka ga hijabai hijabai to makarantun talakawa ne, 'ya'yan talakawa ne, ko wasu masu kishin addini. Allah ya ce ta zo cikin kunya. Allah sa mata musulmi su ji wannan su rinka yawo cikin kunya. Haka Umar ya yi bayani. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Kawai abin da ta gaya Annabi Musa, ta ce babana yana kiranka don ya yi maka sakayyar shayar da mu ruwa ko dabbobinmu da ka shayar mana da su da ruwa, ya ce ka zo. Abu Hazim Salama ibn Dinar ya ce lokacin da Annabi Musa ya ji wannan sai ni ya ce shi ba zai je ba. Sha to me idan na yi aikin Allah za a kira ni a ce za a mun saka ni dan Allah na muku na ruwa na da ku na san ku ne.
Ni ba zan je ba. Sai ya shiru ya ce a'a, to ai kuma na yi addu'a na ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce ai na yi addu'a ɗazu, na ce ina neman Allah ya taimake ni ya bani abin da zan ci, to ko kuma ta nan ne Allah ya kawo abincin sakayyar kenan. Allahu akbar. Kaga annabawa a lokaci na cikin bakar yunwa. Malam ka lura da wani abu a kisan nan, annabawa ba sa roƙo. Ai ga mutane a garin, ai ga wasu suna shayar da ruwa, ai bai je daga hannu ya ce jama'a yunwa nake ji ku bani abin da zan ci ba. Haka ya haƙura ya je zauna a gindin bishiya yana cin wannan ganyen yana shan ruwa. Kuma su 'yan matan da ya shayar da su bai ce ku biya ni kuɗi ba, bai ce a ina kuke ba, bai ce ina babanku ba, bai ce ko zan san sunanki ba, ko tambayin sunansu bai yi ba. Kai yanzu in kai ne kai taimaka sai ka ce jimana, kana gama haka za ka ce jimana, da Allah ko zan samu lamba wayanki? Zance ya ƙare, ka zubar da lada kenan. Da Allah ko zan waye ki? A? Da Allah a wace unguwa kuke, a wani gari kuke? Ba dan Allah kai ba. In ka sami mace kai mata aikin Allah, ka mata hidima, ce ki abinki. Yar wani ne, matar wani ne, dan Allah kai, Allah zai maka sakayya. Wallahi komai bai ce musu ba. Ba wata riwaya da ta ce ya yi musu wata magana, sai gashi ita ɗin dai ta dawo. Sai ce to bari in je, tunda dai na roƙi Allah ban san me zai faru ba. Yarinya ta wuce, Annabi Musa yana bin bayanta, sai iska tana kaɗawa, tana kaɗawa, sai ga akwai iska, sai ce kai, sai ce tsaya, ta tsaya, sai ce komo baya, ta koma baya, sai wuce gaba. Malam kaga shifar annabawa. Inda wani ne mai son fitina, ai sai ta kallanta, sai ce a ai larura ne, hanya za ta nuna min ai. Ta ce to yaya za a yi ka gane baka san garinmu ba? Sai ce ki ɗauki dutse da tsakuwa a hannunki, ha? Idan na zo zan ta bin hanya, in an zo kwana ki ɗaga wannan dutsen sai ki jefa dama, na gane. Ko magana ma fa ta masa. Ya ce ta ɗauki dutse sai ta wulla dama, ya ce na gane dama ne. Malam ka ji imani. Mu ko yanzu da kanka za ka ɗauki waya kana buɗewa kana kallon hoton 'yan mata. Ka ji yadda su kuma annabawa suke. Iska ne take kaɗawa, ya ce kar ma iska ta kaɗa rigarta ko zaninta ya je ya ga wani abu na jikinta. Shi annabi ne. Ta koma baya ya wuce gaba. Kai fa kwana kake kana kallo. Ka kalla a gaban talabishin a gidanka, mutane su kunna talabishin suna kallon mata kala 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 kala, suna tara wa kansu bala'i. Zaman da suke yi na wannan kallon ba sa iya zaman istighfarinsa. TV da kake kallo, talabishin, satellite da ka kafa a gidanka, ka ga mace za ta yi labarai, ta ci kwalliya, ta fidda fitina a jikinta, ta goga nan, ta goga nan, mutum ya zauna yana kallon ta kiru da muzu. Shi kuma daga ina? Kana jin Allah ya yafe ma ne ita an halatta ma ka kalle ta? Ina ruwan Allah wai da labarai kake ji? Shi yasa wallahi muna buƙatar istighfari, wallahi muna buƙatar mutuba. Kaji ahlullah, masu tsoron Allah, haka aka tafi. Dullani tariq in akhta'at, nuna mun hanya, ɗauki dutse ki jefa in ne kuskure. Ta bi umarni. Gashi nan ya shigo gari, ya zo garin gurin Annabi Shu'aibu, ya tarar da shi da isha'i. Yana zuwa sai Annabi Shu'aibu ya ce da shi ijlis ya shab, zauna ya kai yaro matashi, fata'asha, zo ka ci abincin dare. Malam ka ji karimai, su mutanen arziki na ƙwarai, in ka je wajen su lokacin abinci, abinda za a fara yi ma, zo ka ci abinci. Ba mutum ya zo ka zo wurin su cika ka da uban surutu, yunwa kuma ta dame ka ba.
Shi sa wallahi malam, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Abu na farko idan ka je bakunta a ƙauye, abin da za a fara kama sai a kama ruwa a kwanan sha. Idan da fura da nono sai a damu, ko sai dai kaga ƙwaryar fura da nono a gefe. Za ka yi magana, a'a a'a, ci abinci tukunna. In lokacin tuwo ne a tuƙa maka. Amma mu fa yanzu ina ba za ka yadda ma ka yi baƙi daidai lokacin cin abinci ba. Yau yanzu ka ma san makocin kai shi yake cin abinci. Rowa ruwa, za ka je gurin mutum, ruwa, billahi azimu bai da tarbiyyar da zai ɗauko maka ruwa ya ce gashi ɗauki ka sha, kuma ba mamaki kana buƙata. Ruwan roba ɗin nan ba zai iya sa a firij ɗinsa yana ba baki ba, ba zai iya ba. Ruwan leda na sha ba zai iya baka ba. Wannan mutumin shine zai dafa maka abinci ya kawo maka. Wani fa ɗan uwa ne fa ya je gidan ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, mutumin ƙauye ne. Ya ɗan ɗebo 'yan ƙwan zabinsa da 'yar kazarsa a riƙe, da ɗan wake da ɗan kuka da daddawa da tsintsiya. Mata suka haɗa shi da shi. Ka san mata in za a yi tafiya ƙauye sai a ce ga tsintsiya. Karamci ne malam. Shi ko na birni sai dai ya je da tsiya, ba dai ya je da tsintsiya ba. A zo mai da tsintsiya, shi kuma ya je da tsiya. Kuma ku rubuta ku ajiye, ko yau ko gobe in dai ka je ƙauye za ka dawo sai sun baka tsintsiya, ko da gidanka gidan tayil ne. Wato ka san mamakin da nake yi, wai su mutanen ƙauyen nan wai kullum sayan tsintsiyan nan suke ajiyewa. Tsintsiya, mafici, kaza, ƙwan zabuwa, ba ka taho a haka ba. Ko kwanan nan ɗin nan na je ƙauye kwana kwanan nan, wallahi dan zo zan taho, wata yata ce kawai sai ta ɗauko tsintsiya ta, Alhaji ina son ganin ka, na zo. Ni na ɗauka ma matsala za ta gaya mu. Ka san yan birni ba sa son matsala. Ai mun lalace malam, sai dai Allah shirya da mu malam. Wallahi sai na ga ta ɗan sunkuya, ta ce ga wannan a kai wasu hajiya sa ɗan yi shara. Haka na ɗauko tsintsiyar nan na sa ta a mota ta na taho da ita. Mu mun bar tarbiyya. Ya ce zauna fa ta'asha, ka ci abinci. Annabi Musa ya ce a'udhu billah. Sai shi Annabi Shu'aibu ya ce da shi walima dhaka alasta bi ja'i', dan me yasa zaka ce a'udhu billah, ba kana jin yunwa ba? To ashe annabi ne, Allah ya sanar da shi kenan. To ya ga alamar Annabi Musa a ƙeƙashe, alaman yunwa ne a jikinsa. Ka san me yasa Annabi Musa ya a'udhu billah? Yanzu dan na shayar da dabbobin gidanka, na yi wa 'ya'yanka aiki, shine zaka ce zaka biya ni? A'udhu billah, ba na buƙatar kuɗinka, ba na buƙatar taimakonka, dan Allah na maka. Kai yanzu za ka yi abu saboda Allah, jira kake yi ko zai bani? Kai kai, duk abin da ka yi shi dan Allah, ka daina saka tsammanin a biya ka. In fa ka sa a ranka za ka yi a biya ka ne, iya ladanka kenan. To haka saboda Allah ka yi shi kenan kawai, ba na saurara ko naira ko ba na so. Ka yi iya ƙoƙari ka karɓa, in sun matsanta ma dole karɓa karɓa, amma ba ka yi ne don wannan ba. To yanzu an waye gari abin da ake dan Allah ɗin, to yanzu an juya shi, sai mutum ya zo ya yi yana tsammanin a biya shi. Annabi Musa ya ce bala, ba zan maka ƙarya ba, yunwa nake ji tabbas. Ya ce walakin akhafu an yakuna hadha iwadan liman saqaitu lakuma. Da cijo bawan Allah, ina jin tsoron wannan abinci da zaka bani ya zama shine sakayya canjin shayar da waɗannan ‘ya'ya naka da ne da dabbobinsu, ya zama an biya ni kenan abin da ni kuma dan Allah ne. Ya ce wa inna min ahli baitin la natlubu ala amalin min a'malil akhirati iwadan min ad-dunya. Annabi Musa ya ce ni ina cikin 'ya'yan gidan da aikin da muka yi na lahira ba ma neman canjin abin duniya da shi. Kaji, ni ina cikin 'ya'yan gidan da mu a ɗabi'ar mu aikin da muka yi shi dan Allah ba ma nema a yi mana sakayya. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma nema, ba dan Allah kai ba, ka biya ni kar ka biya ni, ka yabe ni kar ka yabe ni, ka kyautata min kar ka kyautata, dan Allah ne mai sama nake so ya kyautata min.
Amma duk lokacin da mutum ya waye gari duk abin da yana jiran sai an biya shi, to an samu matsala. Annabi Shu'aib ya ce la wallahi ya shab, la wallahi ba haka ba ne ya kai matashi. Bai san shi ba, bai san cewa Annabi Musa ba ne malam. Ashe shi annabi ne, wannan ma annabi ne, ana ta gwabzawa, kowa yana nuna imaninsa da ikhlasinsa kenan. Yace walakinnaha adati wa adatu aba'i, al'ada ta ce duk wanda ya zo gidana sai na bashi abinci. Ka ji zancen an zo wurin. Sannan al'adar iyayena ne, na tarbiyantu iyayena, duk wanda izo musu bakunta sai sun bashi abinci ya ci. Nuqri dhaif wa nut'imu ta'am, muna girmama bako, muna mutunta shi, muna ciyar da shi abinci. Annabi Musa ya ce to in dai haka ne, sai ya zauna a tsaye tsaye yake a lokacin malam gani ka ce yanzu ne mai wannan magana, sai ya zauna, sai ya kawo masa abinci, ya miƙe kafa sai ya ci. Ka na so in kammala muku wannan kisar amma ina ba lokaci. Kun ji abin da ya faru, sai ku yi haƙuri. Karatu na gaba za mu ji me ya faru tsakaninsu da wannan dattijan. Abin da na faɗa ni daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ba da uzuri wani sati babu.